وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Yau nawa ga wata? 22 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2023 miladi. Lafiya. Na'am. To sai dan darasi da za mu yi saboda fuskantar azumi insha Allah, kamar yadda aka saba, shi azumi wata ibada ce da ke zuwa sau ɗaya a shekara. Yasa malamai sukan sabunta karatu kan Ramadan, kamar yadda malamai suke cewa da kyau a ce duk sanda Ramadan ya zo to a yi karatuttuka kan shi Ramadan ɗin. Hakan aikin hajji ya zo, a yi karatuttuka kan aikin hajji, tunda ibadu ne wanda suke maimaituwa sau ɗaya a shekara. To amma akwai galiban aka yi magana kan hukunce-hukuncen azumi, ya ake niyya, ya ake sahur, me yake karya azumi, me baya karya azumi, ko ba haka ba? To malam suna izaji ko da an bar littattafan nan sai mun gama. Malam mai ɗauka yana ba su sai mun gama. So galiban mutane sun fi damuwa da me zai inganta musu azumi na zahiri, ko ba ka ba? So amma alhamdulillahi na san wannan in ka buɗe rediyo zaka ci ana magana kan hukunce-hukuncen azumi, ana ta karatuttuka. So za mu ɗan yi magana ba kan hukunce-hukuncen azumi ba, a kan hanyoyi da matakai na cin nasara a wannan makaranta ta Ramadan da za mu shiga. Domin Ramadan madarasa ce, makaranta ce, ko kuma ka ce sansani na tarbiyya da training da za ita shi Ramadan kaman ana so a mana training ne, a mana tarbiyya saboda mu iya bin Allah subhanahu wataala a sauran watanni 14 da suke, 11 afwan. Saboda ka hanyoyi, wani hanyoyi ina so in wurin Ramadan, wasu hanyoyi zan bi don in ga na ci nasara a wannan Ramadan ɗin, kada ya zama Ramadan ɗin ya zo ya wuce ba tare da na ci nasara ba. Musamman kamar yadda aka sha faɗi, duk sanda Ramadan ya zo to ka tabbaci cewa akwai wanda an yi Ramadan na waccan shekarar da shi, yanzu kuma babu shi. Ina ga kowa a unguwar da yake da inda yake, ina za a ce za ka iya tuno wani mutum wanda bara an yi azumi da shi amma yanzu bana baya nan. Ban tunanin akwai wanda zai ce kai shi ba zai iya tunowa ba ko? Mutanen da ka san su sun san ka, an yi Ramadan da su ko a nan masallacin ko a nan unguwar, amma kuma yanzu bana ba su, suna da yawa. So kamar yadda aka yi Ramadan da su bara, a Ramadan ɗin bara su ma ƙila suna ji ana irin wannan magana, ko ba ka ba ne? Ana cewa to gashi yau za a fara Ramadan, ko an kusa fara Ramadan, gashi an gama Ramadan, Allah kai mu na baɗi, suka ce amin. Amma kuma Allah ya san ba za su kai na baɗin. Kuma wasu matasa ne, wasu yara ne, wasu kowane irin mataki dai akwai wanda an yi Ramadan ɗin bara da su amma bana ba sa. Kaga ashe ba zai zama abin mamaki ba idan aka ce cikinmu nan da wanda ba sa nan, ƙila wannan shine Ramadan ɗinmu na ƙarshe. Allah kaɗai sani. Amma lallai lallai in ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Cikin al'ummar musulmin da za su yi Ramadan bana, lallai akwai wanda daga wannan Ramadan ɗin sun gama. In ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara. Amma waye da waye? Allah kaɗai sani. Ƙila ni ne, ƙila kai ne, ƙila wane ne, Allah kaɗai sani. So farko abinda za ka kama kanka kenan. Wannan damar fa ba mamaki daga bana ba daɗi.
So sai ka yi azumin mai ban kwana, ko ba ka ba ne? Ka dage ka yi abin da za ka iya. Allah sa mu dace. Kun san Allah ya baka ma shekara ɗaya kawai, ni'imar shekara ɗayan nan kawai, a ce an yi azumin bara da kai, za a yi bane wannan ni'imar ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ya kamata mu gode ma Allah kan wannan. Yawan sallolin da kai da karatun Qur'an da kai daga bara zuwa bana. Akwai wani asari da ake kawo, na manta ingancin shi. Wasu ƴan uwa ne guda biyu, abokai guda biyu, ɗaya ya rasu, ɗaya kuma sai da shekara ɗaya ta dawo ya rasu. Ranar tashi alkiyama sai ga wancan ya wuce shi saboda shekara ɗaya kawai da Allah ya ƙara mai. Saboda wannan shekara ɗayan ya yi salloli, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ya yi watan Ramadan. To sai zama ya samu ɗimbin ladan da wancan bai samu. Yanzu da a ce siya ake duk shekara, kai za ka siya ka biya kafin a ƙara ma shekara. Yaya? In kana da shi ba za ka siya ba? Ka ce miliyan 10 a ƙara ma shekara ɗaya, ka samu kai Ramadan ɗin baɗi yanzu za a yi da kai. Ko miliyan 100 ne in kana da shi za ka mene? So amma ga shi yanzu Allah ya kawo ka Ramadan ɗin kyauta, baka biya ko sisi ba. Ya ƙara ma kwanaki liyanzura kaifa ta'malu, dan ya ga to ya za a yi aikin ko ba za a yi ba. So a taƙaice, ina so mu irga abubuwan ne, matakan cin nasara a watan Ramadan. Na farko shine girmama watan. Girmama watan, ka ji cewa wani abu ne babba da yake fuskanto ka. Domin gaskiya matuƙar baka girmama shi ba, ba za ka more shi ba. Wannan ƙa'ida ce a rayuwa. Ko menene a rayuwar nan, ka girma sai ka girmama shi kake cin gajiyar shi. Ku duba karatu. A ka'ida babu wani karatu da yafi wani karatu. Babu. Cewa ne mu ne dai da ba mu waye ba, muke rena wani karatun, mu girmama wani karatu. A'a, shi karatu da ma komai kana cin gajiya shi ne gwargwadon yadda ka girmama shi. So in ka ga baka ji gajiyar karatu ba, wai dan karatun bai da muhimmanci ba ne. A'a, kai ne baka bashi muhimmanci ba, shi yasa shi baka same shi ba, kuma baka ci gajiyar shi ba. Yasa wasu ke ɗaukar cewa ai karatun boko yafi, a'a, yafi kawo kaza, yafi kawo kaza, saboda an fi girmama shi ne. An ɗauki rayuwa gaba ɗaya an bashi. To yasa ake ɗan gutsuro wasu abubuwa ya ba wasu. Amma wallahi ko karatun kwasar kashi ne, in ka bashi muhimmanci ko sai ya amfane ka. So duk wani abu da kake so ya amfane ka a rayuwa, to ka girmama shi. So abu na farko, in aka ce ga Ramadan nan ya fuskanto, ka dinga jin wani babban al'amari ne. Kamar gauran da shekara 35 bai aure ba aka samu rana, yaya ya ke irga wannan kwanakin? Ai yana ɗaukar wani babban abu ne ko a rayuwar shi. To ana so Ramadan ya fuskanto ka ji fiye da haka. Allah ce zalika wa may yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Shi Ramadan ya ce sha'air Allah, wani alama ne, wani aiki ne mai girma cikin ayyukan musulunci. Kai da an shiga Ramadan zaka cewa lallai alamun musulunci yakan ƙara bayyana ko da rana da daddare. Hatta wanda ba musulmi ba, in dai yana rayuwa da musulmi, to a Ramadan zai ji cewa lallai fa ana wani hidima ta musulunci. Ya kamata mu girmama wannan mutum. Allah ya girmama shi, ya wajabta azumi a ciki. Ya girmama shi, ya saukar da Qur'ani a ciki. Ya girmama shi, ya sa dare ɗaya ya fi dare 1000 a ciki. So yana cikin laifi mai girma ka ƙi girmama abin da Allah ya girmama. Muna sakaci da wannan ƙadiyyar ta abubuwan da Allah ya girmama, mu kuma mu ji ba su da wani abin. Yanzu wani Ramadan yana nan zuwa, amma ba ka anna shay'an lam yakun, kaman ba abin da za a yi. In ka ji ma ya damu, to maganar gero yake da maganar siga da abin da shine matsalar shi. Amma azumin da ibadar a ce yana mata shiri kamar da ake shirin siyan buhunan gero da waye. A in kana suka gane hatsarin rashin girmama abin da Allah ya girmama, ka kalli mutanen da Allah ya girmama. Rashin girmama su zai isa ka zama kafir. Yanzu annaba ba Allah ya girmama su ba? Daga cikin wajibci dole ka ji kana ganin girman su. In ka ji ba su da wani matsayi a gurinka, kana ɗaukar su kaman kowa, wallahi mutum ya bi musulunci. Dole ka ji girman annabi a zuciyarka ko? Ashe kaga duk abin da Allah ya girmama, Ko an gaya ma ko ba a gaya ma ba, ya kamata ka girmama shi. So wannan abu na farko ke. So mataki na farko, girmama wata. Mataki na biyu, tuba kafin watan ya shigo. Duk wanda ya san yana da ƙura ko yana da datti, wa kulluna zakar rajul, dukan muna da wannan ƙurar dattin. Mutum ya ƙoƙari ya ga cewa kafin watan ya shigo ya zauna ya samu wani lokaci ya istighfari, ya tuba mai kyau, ya ce Allah na tuba. Saboda idan mutum ya shiga watan ba tare da ya tuba ba, so abin da yake biyo baya shine zaka ga ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, ana ta wa'azi kan falalar kaza, falalar kaza, shi kuma sai ya kasa. Ya ta sa lokaci, zan yi, zan yi, zan yi, sai ga har watan ya wuce bai komai ba, saboda ya shiga watan da dabaibayi da kuma nauyi. Shi kuma mai nauyi baya iya zabura ya wani abu. Ko biyo ku aka a guje, in ka da nauyi ba za ka iya guduwa ba. To ita ibadar da ake faɗaitarwa tana buƙatar ya zama baka da nauyi, tana buƙatar ya zama baka ɗaura kanka da dabaibayi ba. So shi kuma laifi yana da wannan shi'umcin. Allah gafarta mana. Matuƙar ka saba ma Allah, to ko kana so kai ba za ka yi ba. Sai bacci da kasala da hamma su dabaibaye ka, da zan yi, zan yi. Dama daga cikin uƙubar da Allah yake ma wanda ya saba masa a nan duniya shine yakan haramta mai ayyukan alkhairi. Wannan uquba ce mai muni. Ga aikin alkhairi kaman ka miƙa hannu ka ɗauko. To amma saboda mutum ya saba ma Allah, sai Allah ya haramta mai. Sai ya ji ko dai ya ji bai sha'awa, ko kuma yana sha'awar amma jikin ya kasa. To haka zunubi yake, yana hana mutum samun alkhairi. So mutum ya tuba, sai kaga ya samu kanshi sakayo, da an ce ibada sai ya ji bai jin wahala, ibada bai jin wahala. A taƙaice kenan, abu na biyu kenan ko, tuba da istighfari kafin Ramadan. Sai abu na uku, mataki na uku shine hifzu siyam min al-mufsidat al-ma'nawiyya. Kare azumin daga ababen da suke bata azumi na ma'ana ba na zahiri ba. Galiban mun fi damuwa da abubuwan da suke bata azumi na zahiri ko? Mafi yawancin fatoyin da ake wa malamai zaka samu, ni ne nake azumi na yi brush ko na yi aswaki ko na sa kwalli ko aka min allura, irin wayannan abubuwan su ake yawan fitowi. Wannan su na zahiri ne. So amma akwai abubuwan da suke bata azumi na baɗini kuma sun fi hatsari. Domin da azumin ka, in azumin ka ya karye, ka san ya karye, ai yana da sauƙi. Fa iddatu min ayamin, sai ka biya bayan sallah. Amma abin da yafi hatsari, azumin ya karye amma baka san ya karye ba. Sai ka je, mai mutum ya je lahira a ce shekarar ka 60 a duniya, amma na mun ka bashin azumi wata shekara 10. Ce ko wallahi duka na yi. Ce to ai ba ansa ba. Allah kiyaye mu. Kaga wajibi ne mutum ya kiyaye abubuwan da suke, kuma tabbas ba wai ana ba mutum tsoro ba ne. A tabbas akwai abubuwan da in mutum yayi bai da azumi, yunwa kawai yake sha. Kuma mutum yana so ya fahimci wannan, ya tambayi kanshi wai wannan menene manufar azumin nan? Kawai Allah ya hora mu ne mu ji yunwa kawai mu gane kuran mu, ai ba laifi muka ma Allah ba ko? Kuma ko laifi muka Allah, Allah me zai da yunwa ka? To idan ka fahimci manufar azumi, za ka gane cewa lallai fa akwai abin da yake karya azumi sama da cin abinci ko shan ruwa. Manufar azumi shine Allah ya ce la'allakum tattaqun ko? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum kaga la'allakum, wannan nas ne fil illiyya. Wannan azumin an wajabta shi ne don a muku tarbiyya, ya za ku ji tsoron Allah. Ashe azumi yana koya ma jin tsoron Allah ne. Sai aka zo aka ce mata in kana azumi, shi azumi kamar tarbiyya ce. Abubuwan da suke halal ne sai a ce ka bar su. Abinci da abin sha ko halal ne asalin, sai a ce ka bar su. Me yasa zaka bar su? Saboda a koya ma barin haram. Duk wanda ya bar halal, kaga na wani lokaci kaga min babu aula ya bar mene? Ya bar haram. Shi yasa misali idan mutum yana azumi sai ka kawo mai nama, naman kaza ko naman rago. Ga nama malam, ya ce a ina azumi. Baka san yana azumi ba? Oh, na yi haƙuri. Kaga ya ki cin naman kaza ko na rago saboda yana mene? Yana azumi. Asalin naman kaza ko na rago, asalin shi halal ne ko haram?
Halal ne, amma ya ƙi ci saboda yana azumi. To sai kuma can bayan minti 10 sai ya fara gulma. Shi kuma gulma Qur'ani ya kira shi ma cin nama ne ko? Amma ba na kaza ba, cin naman wa? Mutum. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. To shi kuma asalin cin naman mutum ko da azumi ko ba azumi haram ne. To dan Allah, ta ya za a yi ka bar naman da asalin shi halal ne saboda kana azumi, amma ka ci naman da asalin shi haram ne kuma kana azumi? Ba ya tafi da warwara ba? Kaga mutum ya warware kan shi kenan. Naman da asalin shi halal ne ka ki ci saboda kana azumi, amma naman da asalin shi haram ne kuma ka ci shi. Kaga inda gwara maka ci wancan naman kenan, da daman shi halal ne. Shi yasa manzo Allah ce man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar qawla zur, magana ƙarya ba, wal jahl da jahilci, duk saban Allah jahilci, manan jahil saban Allah, wal amala bihi da aikin jahilci, to manzo Allah ce Allah baya buƙatar ya bar azumin, ya bar abin ruwansa ko abincinsa. Allah bai buƙata. Haka annabi ya faɗa ƙuruƙuru. To sai malai suka ce wannan hadisin haka yake, haka za a bace, ba wani tawili, ba wani ƙarin bayani. Wasu malai suka ce haka yake, duk wanda yana azumi, akwai ruwaya ta tabbata daga Ummu na Aisha take ce duk wanda yana azumi ya gulma, azumin shi ya kare, sai ya rama bayan sallah. Wannan fatawa ce ta Ummu na Aisha. Ibn Hazm az-Zahiri shi ma ce haka abun yake. Duk shi cewa ma duk wanda yana azumi, ya san yana azumi, ba mantawa ba, ya saba ma Allah da gangan, azumin shi ya kare. Domin haka manzo Allah ce falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharabu. Allah bai buƙatar ya bar abincinsa da abin shansa. So ko da wasu malaman sun yi sun ce a azumin shi bai kare ba, amma dai azumin shi ba lada. To me bambanci? Wannan ya ce ya kare, kaga gwara ma wanda ya ce ma ya kare karama ko? Shi wanda ya ce a bai kare ba, ka bari sai ka je lahira. Amma dai lallai sako yana tsiyayar da ladar azumi. Kaga gwara ma wanda ya ce ma ya kare karama da wanda ya ce ka bari sai an je lahira ka gane. To in ka je lahira aka ce ya kare, ya zaka yi? Za a baka dama kai azumin ne? So shi sa lallai wajibi ne mu kiyaye saban Allah a san da ake azumi. Yasa duk wani dalili da zai kusantar da kai da saban Allah ka nisance shi, musamman musamman majalis na fira. Masu digirgire da azumin su su ne wanda suna da azumi su zo su shimfiɗa tabarma suna fira, kuma ba wa'azi ake a gurin ba, kuma ba su sa doka a gurin ba cewa to wannan gurin akwai doka, ba da kai ne shugaba, da kaji ne da kaji an kawo fira wani to ka taka burki. Wana wannan bayan la'asar ga an shimfiɗa tabarma kawai ana tafira. Wallahi wannan ganganci ne, ganganci ne. Mutum zai iya tsayar da azumin shi kafin ya bar gurin. An ce akwai wasu mata da suke suna azumi, manzo Allah ya aka ba su, ya ce a kira mai su, ya ba su ruwa ya ce su sha, suka ce ya Rasulullahi muna azumi. Ibn Kasir ya kawo kissa cikin suratul Hujurat wajen faɗin ayuhibbu ahadukum an yakula lahama akhi maitan fakarihtumu. Ce ku sha ruwa, suka ce muna azumi. Ce ba ku azumi. Yace a ba su ƙwarya su je su yi amai. Aka ba su ƙwarya suka je suka yi amai, sai gashi sun yi aman gudan jini da gudan tsoka. Yace kun yi azumi akan abin da ya Allah ya halatta, amma kun buɗe baki akan abin da Allah ya haramta, mana kun karya azumin da abin da Allah ya haramta. So daga cikin shi azumi na Ramadan shine jari. Duk wani falalar da za a ma magana kan falalar kaza, falalar kaza, falalar kaza, wannan fa sai in jarinka ya tabbata shine shi azumi, sai ka zama mai azumi ko? Amma kai ba mai azumi ba ne, to duk wani abin da za a ce kuma falalar kaza bai taso ba. To kiyaye azumin shine abu da ya kamata mutum ya ainihin ba muhimmanci, domin shine uwar jarinka, uwar jarin abin da za ka yi a Ramadan ke. Aka ce ba a shi azumin mutum ba, to me amfanin wani kiyamul laili da zai yi da salatu tarawih? So tsara azumin shine abu da abin nan yake da muhimmancin gaske. Kamar da nace musidatul ma'nawiyya ko abubuwa na ma'ana wanda za su karya ma mutum azumi ba tare da ya sani ba. Wannan shine mataki na nawa? Na uku. Mataki na huɗu a wannan azumi, idan mutum yana so ci nasara, sai ya ƙara shiri Ya ƙara zage damtse wajen kiyaye salloli na farilla. Tunda yanzu da an gama maganar azumi za a yi magana kuma wasu ayyuka na nafila ko? To kuma Allah ya ce lan yataqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa samun kusanci da ni ba ta hanyar wani abu da zai yi wanda na fi so fiye da abin da na wajabta mai. To duk sanda kake shirin yin nafila, to ka sani kafin kai nafilar ka kyautata farilla. Domin Allah ya fi son wannan farilla da nafila. Ka san wasu sai ga suna zuwa cikin dare a ta ƙiyam laili da su. Sun yanda suke ji a ransu ba sa jin haka in ana sallar farilla. Ya kamata sun da ake sallar farilla ka fi jin daɗi a ranka. Ka fi jin cewa lallai fa abin nan yi ne da gaske, dole a dage a yi da kyau sanda kake farilla. In ka zo nafila ma kai haka. Amma wani zaga ya fi dagewa da rawar jikin ana farilla ana nafila. Amma an zo farilla kuma sai ga yana ta hamma, yana ta buge-buge kawai an bubbuga a wuce. A'a, wannan kuskure ne. Wajibi ne mu kiyaye farilla da kyau, musamman sallolin nan. Da ma mutum zai ma kanshi sai ya ce to bari mu jaraba mu gani. Ina so zan mu kaina wani jarabawa a wannan Ramadan din, daga farkon Ramadan har ƙarshe ba zan bari sallah ta wuce ni ba. Ko kuma in ce daga farkon Ramadan har ƙarshe ba zan bari ko raka'a ɗaya ta kubce min ba. Ka samu biro da takarda kana ma kanka maki. Sallah wani ma aka samu wanda yake na gaba gaba ce to shi kuma sahun gaba. Ko ba ka ba ne? Ce daga farkon Ramadan har ƙarshe to a sahun gaba zan yi sallah. Kaga sai an yi ƙuri'a kenan kamar da manzo Allah ce ko? To ya kamata koya ma kanshi wannan saiti. Ko dai in baka ce sahun gaban mu dai ka ce to dai insha Allah na yi alƙawari, shiri kenan ko? Na shirya tsaf. In Ramadan ya fara to ba zan bari sallah ɗaya a ce yau gani ina biyan raka'a ba. Ba zan bari a tada iqama ban masallaci ba. To an shirya ko ba shirya ba? To Allah ya taimake mu. Kowa yayi wannan niyyar. Abu na nawa kenan? Sai na shida ko? To na biyar. Sai na biyar manzala ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama bi min zambi. Duk wanda yayi tsayuwar Ramadan. Babu saɓani tsakanin malamai akan cewa tsayuwar Ramadan ana nufin sallar tarawih. Ko ka ce mata sallar tarawih, ko ka ce mata sallar tahajjud, dai abu ɗaya ne. Tarawih da tahajjud duk abu ɗaya ne. To duk wanda yayi wannan tsayuwa ta Ramadan din imanan, yana mai imani da cewa yayi imani da sakamakon lahira yasa yake wannan, yayi imani da Allah da ran tashar kiyama, wa ihtisaban kuma yana neman lada ne, ba yana neman burgewa ba ne, ba yana neman a ce su sun yi bauta ba ne. Ikhlasi kenan ko? To in yi wannan gufira lahu ma taqaddama min zambi. So ya kamata daga cikin alamun cin nasara, matakan cin nasara a Ramadan shine ka yi seti, ka shirya tsabcewa insha Allah daga farkon Ramadan har ƙarshe da mu za a yi tarawihin nan, ba ma cikin masu guduwa. Ko baka ba ne? Ka san wasu za a fara ɗaya, biyu, uku, huɗu ko da an kai 10 sai ka ga sahu uku. An yi sallar isha da sahu 10 amma da sahu uku ake tarawih. Ina sauran ba su da lafiya ne? Lafiyar su kalau. Watan yana da kyau fa mutum ya gane wani abu, kuma abin yana da ban tsoro, sai dai ba kowa ke gane shi ba. Matuƙar za ka iya abu kaga ka ƙi, to akwai dalilin da yasa, akwai dalili. Akwai wanda fa Allah yake koransa ake fa. Allah ce walau aradul khuruja la'addu lahu udda walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Akwai wanda ba san gansa a masallaci sai a kora su. To kai yanzu zaka so a ce an kora ka? An zaɓe, an zaɓe, an zaɓe, an ce ku fita banda ku. So masu fice wannan fa su ji tsoron haka. Akwai wanda Allah ce fathabbatahum kariha Allah, Allah bai san ganin su a gurin aikin alkhairi. Fathabbatahum sai dan kufar da su. Qila qu'udu ma'al qa'idin, ya ce kai ku je ku zauna can bakin titi ku tafira. Ku bari nan an tace ne. So ya kamata mutum ya ji tsoron aikin alkhairi ana yi kaga kai ba a yi da kai, kuma lafiyar ka kalau. Wallahi wannan abu mutum ya makan kai shi kuka ne, anya ko ba wani abu ne baka kore ni, saboda zaba ake yi ko, musamman kuma ƙarshe ƙarshen nan, wai lokacin da abin ya fi girma sannan ne wasu ke guduwa, kuma musamman abin takaicin matasa. Na lura da kyau dattawa sun bi sallar tarawih, haka ne ko baka ba ne?
So ya kamata matasa su ɗauki mataki. Ko mutum yana kallon ƙwallo, to ya yi ritaya a cikin Ramadan ɗin nan. In ma ba zai yi ritaya gaba ɗaya ba, ce daga na yi alƙawari daga Ramadan ɗin nan ya zo ba ni ba kallon ƙwallo. Domin na tabbata akwai Ramadan ɗin da aka yi a baya, ana cikin lokacin da ake tarawih sannan ake match. Kaga ba ƙaramin asara ba ne. So ta sallar tarawih ɗin nan, ya jama'a, kowa ya makan shi alƙawari, kowa ya ɗauki niyyar insha Allah za a fara ta da ni kuma za a ƙare ta da ni. Kuma sallar tarawih da ake a Ramadan, ita an fi so kai a masallaci. Yau wani ce ma ai ni ina yi a gida. Manzala ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyam layl. Duk wanda ya tsaya tare da liman aka yi sallar tarawih da shi har liman aka gama sallar, to za a rubuta mai kaman ya kwana yana sallar. Saboda haka wajibi ne in muna so ci nasara a wannan watan, mu ba wannan kiyamu Ramadan din muhimmanci, wanda manzala ya yi so biyu, so uku, so huɗu, ai so uku an bi shi limanci. Daga baya ce saboda kai ya zama wajibi ya daina fitowa, amma kuma ya kwadaitar ai kisa bayan rasuwarsa aka ci gaba da yi. Saboda ka Allah ya taimake mu ya fara da mu a gama da mu, ko ba ka ba ne? Domin ayyukan alkhairi ana son a gama da kai, ba a fara da kai kuma ka daina ba. Abu na shida ko sai na bakwai, karatun Qur'ani. Na shida, karatun Qur'ani. Ya kamata kowa ya shirya ya sabunta alaƙa shi da Qur'ani. Lallai Ramadan watan Qur'ani, domin Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ramadan shine watan da aka saukar da Qur'ani, kuma har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan Jibril kan zo ya zauna su yi mudarasa, su yi muraja'a ta Qur'ani, a ƙara maimaitawa, a yi muraja'a, a ƙara tabbatar da abubuwa. A ƙarshen rayuwar manzo Allah sau biyu, sauka biyu suka yi da Jibril alaihi wassalam. Ya kamata kowa ya makan shi wani jadwal, wani timetable na Qur'ani. Mutum ya daure ya zamanto cewa Qur'ani yana da kaso mai tsoka a cikin lokutanka. Eh, shi sa Ramadan fa ba watan fira ba ne gaskiya. Gaskiya ba watan fira ba ne in dai mutum yana da gaske. Ya zamanto mutum sauka biyu zakai, sauka uku zakai, sauka huɗu zakai, sauka biyar zakai, sauka 10 zakai, gurgudan lokacin da Allah ya hore maka, ka yi iya bakin kokarinka. Dama shi karatun Qur'ani ibada ce mai girma. To ina ga kuma a lokacin Ramadan, ko cikin dare ko da rana. Me kai kyan a ce ga bakinka da azumi kuma kana karatun Qur'ani? Kaga haske kan haske kenan ko? Ga hasken azumi, ga hasken karatun Qur'ani. So mu ribaci wannan watan wajen karanta Qur'ani, kuma mu iya bakin ƙoƙari mu ga muna karantawa da tadabburi ga ayoyin da Allah ya sa muke fahimtar ma'anarsu, mu karanta tadabburi. So shi ma lallai duk wanda yayi karatun Qur'ani a watan nan, to lallai ya ribaci abin nan. Kada Ramadanin ya zo ya fita baka sauke Qur'ani. In Allah ya sa mutum bai iya karatun Qur'ani ba, so kai ta maimaita inda ka iya. Ko ina Qur'ani ne, ko daga amma zuwa nasu ne, kai ta yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, shi ma Qur'ani ne. Amma wanda ya san ya iya karatun Qur'ani, to yayi ƙoƙari ya ga cewa alal aqal ya sauke ko da su ɗaya ne. So ɗaya wannan fa gaskiya a wasu, a gurin wasu wannan ba ƙaramin ragwanci ba ne, amma ko so ɗayan ka samu. Amma in sun samu ne kai su biyu ko su uku, gwargwado Allah ya samu dace. So karatun Qur'ani yana cikin matakan da in ka bi su zaka ci nasara. Eh, shi Qur'ani maganar Allah ce. In kana karanta shi kaman Allah ne ke ma magana. Sai abu na nawa? Na bakwai yana da alaka da karatun Qur'ani, shine halattar majalisin tafsiri. Kaga wannan tafsirin da ake a masallaci, ai ba ƙaramin alkhairi ake kwasa ba. Alkhairi ake kwasa ba ƙarami ba. A zo ai awa ɗaya, shine damun mudarasa ko? To me manzo Allah ce mujtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Abubuwa wajen huɗu manzo Allah ya ambata ga duk wanda ya zo ya zauna inda ake tafsiri, duk wanda suka taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karanta Qur'ani ana mudarasa. Ai ba mudarasa da ya wuce kamar tafsiri ko? Domin mai jan baki zai ja baki. Kuma in ka je wajen tafsiri, kada ya zama kai tafsirin kai kake sauraro, sanda mai jan bakin yake saura yake ja bakin, shi ma ka saurara da kyau. Domin shine azanin madarar Qur'ani ko? To shi ma wannan ka saurare shi.
Ka daina zuwa wajen tafsiri da niyyar rage yini, kamar tafsiri bari mu je dai kafin a gama ayi magarba ta kusa, kaga kama mai rana ke. A'a, ko kuma da niyyar kai wani malam wani tafsirin shi da daɗi, wannan babu laifi ka zaɓi wanda kake jin daɗin karatunsa, amma ka je da niyyar cewar ibada ka zo yi. Ka zo ka zauna ne Allah ya, amma a yi ruwan rahama kana gurin, domin an ce rahama ta lulluɓe gurin. Ka zo ka zauna ne a yi list ɗin sunanka, domin an ce wa zakarahumullahu fi man inda. Ka zo samun natsuwa ne, domin an ce nazarat alaihimus sakina, ko natsuwa tana abin nan sauka a gurin. Sannan kuma girmama Qur'ani. Qur'ani yana da muhimmanci a gurinka da zaka bar komai ka zo ka zauna ka ji me ake cewa ne, wa me Allah yake cewa ne. Ka ji wannan niyyar ka halatto su sannan ka je wajen tafsiri. Girmama Qur'ani, neman rahamar Allah, neman natsuwa, neman Allah ya ambace ka cikin wanda ake ambata, sannan kuma fahimtar Qur'ani. Saboda kaga in ka zo kada ka dinga bin bango, kai zauna irin zama na ladabi. Wasu suna zuwa wajen tafsiri amma ba su ladabi. Qur'ani fa ka zo ka sauraro. Ya kamata ka bambance tsakanin inda wani shugaba ne zai muku bayani, zaka koma bango kana gingidi, sai ga wani ya zo masallaci ya koma can yana gingidi. Ha, yana da kyau ka zo kai halka yadda ake zama ladabin majalisi. So wani zai ce ai ina ji a Qur'ani, ina jin tafsirai a Qur'ani, a me sunan shi, a rediyo ko? Eh, wannan ma yana da kyau, amma kada wannan ya hana ka zuwa gindin maganin ko? A ina kai wannan tafsirin ke zama kana nan akai rediyo da in ba sa ba ma suna gama za su sama waƙa su bata ma lada ko baka ba ne. So ka ci a rediyo babu, ka ji a rediyo yana da kyau, amma kai ƙoƙari ya zama kana zuwa masallaci, ka zaɓi wani masallaci kuma ka kyautata zaɓen tafsirin, ka nisanci inda zaka je a yi ta hayaniya ana raddi. Gaskiya ka je inda ake tafsiri, tafsirin ake, ba laifi ba ne raddi fa, ya halatta, wani zuma yakan waje ba, amma kada ka je inda tafsirin na Ramadan gaba ɗaya raddi ne, ko kuma inda zaka je a ta baka labarin siyasa. A ka je inda tafsirin za a maka. An gane ko? So mutum yana kyau ya zaɓi tafsiri inda zai je tafsiri da inaya. So da yawa wani zubin wasu kan zaɓi inda ake cika ake, a kai dai ka zaɓi guri mai kyau, ko da ba ku da yawa. A yanda ba yawa ma ai an fi samun abin nan ko? Inda rabuwa ke, ina zaka je gurin rashin yawa, don kasan zaka fi samu da yawa. So ka je zaɓi inda zaka je. Wannan yana da muhimmanci. Na nau kenan? Na bakwai. Sai na takwas, sai saraka. Watan Ramadan watan saraka. Lallai yana da akwai buƙatar kowa ya yi saraka a Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyauta, amma idan Ramadan ya zo yakan ƙara kyauta fiye da iskar da aka saki. Arrihul musala ko? Irin iskar nan ta asuba mai sanyi, kaga kowa yana samu. So manzo Allah yana da kyauta, amma Ramadan ya zo yakan ƙara kyauta. To Ramadan watan kyauta ne, watan saraka ne. Ya kamata kowa ya ga me zai yi, musamman a irin wannan lokacin da ake cikin tsanani ko? Sai ta sarƙa ta fi tsada, ta fi lada a lokacin da mutane suke tsananin buƙata. So kai iya bakin abin da zaka iya, kada ka bari cewa kai sai dai a baka ko kuma kana jiran sai masu kuɗi. A'a, kai ma ko dabinan ₦50 zaka iya sarƙa da shi, ko baka ba ne? Yanzu ka sai dabinan ₦50, guda nawa ne a ciki? To kaka cinye kai kadai, ka ci ƙwaya ɗaya, ai ya isa, ko baka ba ne? Dama shi dabino ai ba na ci a kushi ba ne. Kai ka ta jefawa kai kadai, ci ƙwaya ɗaya ka raba sauran, ko ka ci ƙwaya biyu ka raba sauran. In kai sa'a ya zama wanda ya fara cin dabinan ka shi ma azumi yayi, to sai a baka kai azumi biyu kenan. Da dabino ƙwaya ɗaya fa, ko lemu ƙwaya ɗaya, ko jakar fiye wata ƙwaya ɗaya. Bai kamata a zo masallaci a bushe ba mala. Sai ka zo masallaci mala, masallacin a bushe, kowa ya ja gefe, wani ya dan so lemu shi ₦100 ya ja gefe yana matsewa shi kaɗai. Wannan ya zo da ɗan dabino shi ma ya koma yana kwakule shi kaɗai. So talaka kuma da bai da kosisi, wani kuma ya je kasuwa bai samu kosisi, bai ce bari in je masallaci ko na ɗan saye, sai ga ba komai a masallacin. Masallacin marwata ke. So ya kamata a ce a ga fiye wata, ko ba ka ba ne? Ka ga fiye wata kasa nawa ne da fiye wata ne? To yanzu ba ƙaramin da za ka ga ladar da za ka samu kawai ka sayar da fiye wata ka kawo masallaci, ko zoɓo, ko dabino, ko alale, ko ƙosai, Kowa gwargwadonsa ko masu kuɗi su yi ƙosai, mara kuɗi ya sai dabino ya bayar, ko ya so fiyo ko rabin leda ne ₦60 ka siyo ka kawo. Yasa ƙasashen da Laraba da yake da gaske suke, har ma rigima ake wajen buɗe baki, ba wajen kwasar abinci ba, wajen kwaso wanda za su ci abincinka. Saboda ga abincin da yawa ana rababin wanda za su ci ne. To mun wa yanzu mun kuma yanzu rababin abincin ake. So yan wa Ramadan watan sadaka ne, mu taimaka ma masu rauni, yadda duk mutum da ya zo masallaci ya ji cewa eh, ko ban da ko sisi na je masallaci dai buɗe baki dai insha Allah zan yi shi, zan samu ruwa, zan samu dabino, zan samu kunu da sauransu. Su lalle mu yi abin da za mu iya, wanda za su iya sayan ɗanye kuma su bayar, su bayar. Ita sadaka tana yaye bala'i, tana cikin abubuwa masu ƙarfi wajen hana shiga wuta. Isa lokacin da manzala cewa mata su ne mafi yawan 'yan wuta, me ce musu? Su yi saraka. Ashe in kana son maganin wuta shine saraka, maganin bala'i, daman bala'in lahira shine wuta ko? To saraka tana maganin bala'in lahira, ta kuma take maganin bala'in duniya. Duk wani bukatun ka yi saraka, kuma kaka kalli yawan abin da zaka bayar, a kalli me kake da shi, ko ba ka ba ne, ko naira 100 kake da shi ka cire ka siyo ruwa ka bayar, Allah zai ansa kuma zai baka nan. Allah samu dace. So yana cikin matakan cin nasara a watan Ramadan ya zama kana saraka a ciki. Sai na nawa? Na tara ko? Sai zikiri, ambatan Allah. Ambatan Allah ibada ce mai girma. Ina ga wannan littafin da muka gama yayi magana kan ambatan Allah. So me ya kai kyan azumi da aka makulliya da ambatan Allah? Wana akwai wanda azumin su kamshi yake, saboda ga azumi ga karatun Qur'ani, ga azumi ga yawan ambatan Allah. To mu dage mu azumin mu kwalliya, mu fesa mai turare da yawan zikiri. Kana azumi kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana azumi kana subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kana azumi kana salatin annabi. Kana azumi kana astaghfirullah. To sai ka ji azumin malam gwanin ban sha'awa. Da za a nuna ma shi ba ƙaramin burge ka zai ba. Mu dage da ambatan Allah musamman a lokuta biyu, kafin faduwar rana da kafin fitowar rana ko? Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kafin fitowar rana irin an gaji ɗin nan ko? Mutum ya saduda. To a lokacin sai ke ta ambatan Allah, kana jiran, kana yi, kana duba agogo, ko baka ba? Wannan dabara ce kuma mataki ne da ke kawo cin nasara a azumi, yawan ambatan Allah. Dama ambatan Allah ibada ce mai girma, to ina ga kuma a ce kana yin ta cikin azumi. Wannan na tara kenan. Sai abu na 10 shine addu'a. Ina masu buƙata, ga dama ta samu. Eh, ka kalli, ka karanta, ka buɗe shafin da Allah ya magana kan azumi cikin suratul Baqara, sai ga an saƙala ayar addu'a tsakanin ayoyin azumi. Ana cikin maganar azumi an kawo aya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya ta biyu, ayyamun ma'dudat faman kana minkum maridan, zuwa ƙarshe. Aya ta uku, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sai aka dan dakata, suka ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai aka da kuma uhilla lakum lailatas siyam, sai aka koma kan azumi. To in kana da waya, me ake nufi a nan? Yanda aka saƙalo maka ayar addu'a a cikin ayoyin azumi ko, kai ma saƙala addu'a cikin azuminka. Wannan shine saƙon da ake so ka gane. An saƙala ma ayar addu'a cikin azumi, kai ma saƙala addu'a. Kada ka kuskura ka ɗau azumi har ka sha ruwa baka roƙi Allah ba. Baka fahimci saƙon ba kenan. Ka san akwai ijaz na Qur'ani na tartibul ayati was suwar. Su kansu ayoyin da ake jera su. Yasa wasu masu tafsirin duk aya in suka gama tafsirin su sai sun gaito meye kuma hikimar da yasa bayan wannan ayar aka kawo wannan ayar. To kuma bayan wannan ayar me yasa kuma aka biyo da wani? Haka tsakanin sura da sura, me yasa aka ce daga suratul Ma'ida sai An'ami, me alaƙar su? Haka suke duk tafsiri, zaka akwai alaƙa tsakanin aya ta gaba da ta biyu. So wajibi ne mu dage da addu'a. Allah yana son addu'a, musamman idan kana azumi, domin daman shi azumi yana sa a anshi addu'a, saboda akwai halin da ɗan adam yake samun kansa in dai yayi addu'a Allah yana amsa. Shine sanda ka karaya. Azumi yana sa a kare ko? Yau yana sa mutum ya saduda. Ko mun cika bakin mutum in la'asar ta zaka shi ma ya la'asar.
To wannan la'asar ɗin da kai tana sa an sha addu'arka. Amma kana cika baki kana nuna isa, to ba a kallon ka. Allah bai san masu jiji da kai, ba su nuna sun isa. To yasa ko sun yi addu'a Allah, amma da ka nuna kai ba kowa ba ne, to ko yunwa ce ta karya gadon bayan ka kasa duda, ka zama mutar kenan ko amma yujibul mutarra idza da'ahu. To mu dage da addu'a, musamman tawassuli. Za yi azumi kila cikin zafi, to sannan ka ji zafin rana, ba cewa za ka kai azumin nan akwai zafi ba. In son samu ne ka koma lungu ka ce, ya Allah, ka san azumin nan dan kai nake yin shi, na daure mu wannan kishin ruwan da zafin rana, ya Allah, kamar yadda na daure saboda neman yardarka, ya Allah, ka kare ni daga kishin ranar tashin alkiyama. To wannan ba ƙaramin tawassuli ba ne, saboda wannan kishin shine bala'i. Suka ce, ya Allah, na daure mu wannan kishin, ka tunkuɗe mun wancan. Ba cewa zaka kai yau ana zafi ba, kai yau a ba wannan surutun ba ne mafita. Mafita shine ka yi tawassuli da wannan yunwar da kaji, da wannan zafin da kaji, da wannan kishir. Shi sa wasu magabata su sun fi son azumi cikin zafi, suka ce saboda ya fi lada, ya fi lada. Mu kuma sai mu ta tsaki mu ce kai bana azumi za a sha wahala. Dama ce. Lokacin da munafiki suke ce ma ainihin mu'mine la tanfiru fil har, ko me Allah ce musu? Kunnaru jahannama ashaddu harra. San wani ce ma kai cikin zafin da kuke azumi, ka ce wutar jahannama ta fi ta zafi. Muna yi ne saboda Allah ya tunkuɗe mana wancan. So wannan a taƙaice kenan. Akwai abin da suna buƙatar sharhi da ƙarin bayani, amma dai a dunkule wannan shi. Muna fata Allah ya samu dace, Allah ya ba mu damar cin riban wannan wata na Ramadan. Insha Allah, kamar yadda muka ce yau za mu tsaya da wannan karatu, saboda rana ita yau za mu fara tafsiri da muke yi a masallacin Khalid bin Walid da ke nan wajen bypass da ƙarfe 4:30 insha Allah. Bayan la'asar. Na'am. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Na'am. Eh. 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 Farashin kaya. To, malam ya ce a ja hankalinmu kan abubuwa biyu. Abu na farko, 'yan kasuwa da suke ƙara farashi. To ya kamata su ji tsoron Allah, su tausaya ma bayan Allah ko? Kuma manzo Allah ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Allah ya ji kan mutumin da yake da sauƙi idan zai siya ko zai siyar ko zai anshi bashi. To ya kamata mutum ya nemi lada ta hanyar sauƙaƙe ma bayan Allah. Ana magana kai ka bayar ne fa, ba wai ka ƙara mutane kuɗi ba. So ya kamata mu ji tsoron Allah, kada ya zama komai ya tashi. Wannan kenan. Abu na biyu, yayi maganar wasu a azumi kawai suke bautar Allah. Gaskiya daman in an zo ƙarshen azumi kuma akan yi karatu, to ya zaka gane Allah ya anshi ibadarka? Ta ya zaka gane? Yanzu azumi ya ƙare, ya zaka gane Allah ya anshi ibadarka? Shine ka kalli kanka bayan Ramadan. In ka dan samu canji kafin Ramadan, to alamun Allah ya anshi ibada. Amma ka koma babu wani canji, yanda kake da haka kake, duk abubuwan da kake yi na sabo ka dawo kana yi, ka daina komai, ka koma, to ita kanta ibadar akwai abin tsoro a kanta. Domin ita aiki yaƙin alkhairin Allah ya amshe shi, to yakan kuma saka ma da alkhairi na ka ƙara wani aikin alkhairi. Allah sa mu dace. Na'am. Wasu ba shikenan ko? Alaikum salam. To Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta masa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. نعم.
Akwai ƙanwata, akwai mijinta nan da ke aiki.
Eh. Eh.
Ya samu hatsari. Yanzu an yi farin nasa zuwa gari uku da don jini ya shiga
To Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi. To duk wanda suka rasu, bawan Allah da malam ya faɗa mana da bawan Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mu duk wanda ya rasu yau da jiya da kullum. Allah ya gafarta musulmi. Marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.